Ni wallahi da ma ba a haife ni ba. Abin da za a saka ma kabari, me muka aikata, me za mu je mu ce ma Allah?
Punishment will begin from
Me za ka je ka ce ma Allah? Kai ka san kanka cewa kai mai laifi ne. Dubi inda za a saka ka, ba uwarka ba ubanka.
Tabbas haka yake, kowace mai rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki. Duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa, to akwai ranar ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala zai anshi rayuwarsa, kuma babu inda za a kai shi sai illa makabarta, a je a saka shi a gidan gaskiyarsa. Amma so da dama babu abin da al'umma suka sa a gabansu sai illa saɓan Allah, wanda fa ba sa tunanin cewa fa akwai gidansu na gaskiya wanda duniya ta riga ta ɗibe su. To hakan ya sa ba ƙungiyar ɗalibai musulmai na nan jihar Kaduna a cikin watan Ramadana suke zaga da wa'annan ɗalibai don su nuna musu abubuwan da zai ƙara musu imani da kuma tausayi, inda gidan marayu, makabata da dai sauransu. To hakan ya sa aka leƙa da sunan makabatan da ke Tudun Wada, kuma aka nuna musu yadda ake saka mutum idan Allah ya anshi rayuwarsa.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa mutum in ya mutu abu uku ke rako shi kabari: dukiyar shi za ta rako shi, ‘yan uwan shi za su rako shi, sai ayyukan shi za su rako shi. Ayyukan nan biyu ne fa, akwai ayyukan kirki, akwai ayyukan banza.
Su amma matsalar idan an shiga nan gurin, abin da za a je a tadda a ciki shine a nan gurin da muke gani akwai ni'ima, akwai azaba. Ɗaya daga cikin ababen da suke causing azaba, uququl walidain, almashu bin namima. When you disobey your parents, you find it very difficult to respond to those questions. When you walk with namima, backbiting, cin naman mutane, gulma, aibata mutane, nan gurin akwai matsala. Marar Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai fa wa'annan ɗalibai maza da mata hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, inda fa azantawan da muka yi da wasu daga cikin ɗalibai suka dinga fashewa da kuka da kuma wasu kalamai da suke yi na tashin hankali da kuma ban tausayi na ganin cewa fa ƙarshen ɗan adam kenan shine a kawo shi makabarta a binne shi. Gata bakinsu.
Abdulkadir Abdulgafar. An bar ne su mutum.
Na'am?
An bar ne su mutum.
Ka abun ya ka kalla abun ya baka tsoro kenan?
Eh.
Kamar me ka gani?
Na gan in an bar ne mutum zai matse mutum da yawa, kuma abin da ya sa nake jin tsoro kenan.
To yanzu a iyayenka kana musu biyayya, yanzu ka daina, in an aike ka za ka riƙa zuwa ko ina kenan?
Zan danna zuwa.
Sunana Fatima Idris.
Daga wannan makaranta?
Technical College Malali.
Ina kuka zo nan?
Mun zo makabarta ne.
To me kika gani a makabarta?
Na gaskiya na ji tsoro sosai akan abin da na gani, inda ake saka mutum a rami. Gaskiya na jin ba a jin daɗi. Ya kamata mu gyara ayyukan da muke yi wanda ba ma yi da kyau. Gaskiya a dinga aiki mai kyau, a dinga tunawa da gobe, saboda kwanciyar kabari ba shi da daɗi.
Mene sunan ki?
You know what you are doing.
Nusaiba.
Na'am?
Nusaiba.
Daga wani makaranta?
Sabi Idris.
Daga wani makaranta?
GGSS Barnawa.
Gashi kin zo makabarta, me yasa ki kuka?
Forgive if you repent now, you go back to Allah, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala will accept your repentance.
Inda
Bari
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. That no soul knows on that exactly day that you die. So the only solution here is for me what? To turn back to Allah from today. This, as I said, there is a punishment inside here.
Me yasa ki kuka?
Allah. And one of the things that is causing
Ni wallahi da ma ba a haife ni ba.
Mene sunan ki?
Fatima Bashir.
Gashi kun zo makabarta, me yasa ki kuka?
Dubi inda za a saka ma kabari, me muka aikata, me za mu je mu ce ma Allah?
Punishment will begin from here.
Yanzu wannan ya ƙara miki imani kenan.
Dole ma.
Amma me yasa kika ce da ma ba haife ki ba?
Me za ka je ka ce ma Allah? Kai ka san kanka cewa kai mai laifi ne. Dubi inda za a saka ka, ba uwarka ba ubanka.
Immediately you had the azan. Rush to the
Dai da kyau al'umma su mai da al'amarinsu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma su san cewa fa gidansu na ƙarshe shine makabata. Duk wani jin daɗi, ko kai shugaba ne ko gwamna ko sanata, to gidanka fa shine fa gidan gaskiya na kabari.
To Allah ya ba mu ikon gyara halayyarmu.